Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
A ranar Asabar ne 5 ga watan Agustan 2023, masallacin Annur da ke Wuse 2 Abuja ta yi cikan ɗango, yayin da 'yan uwa da abokan arziki suka hallara domin halartar ɗaurin auren Ahmad ɗan Bello Sani tare da matarsa Sultana Sani Duba. Auren da aka gudanar da misalin ƙarfe 11 na safe, an biya sadaki ₦100,000 laƙanan ba ajalan ba. Yayin wannan taro akwai gwamnan jihar Naija Muhammad Umar Bago da kuma tsohon gwamnan jihar Katsina Ibrahim Shehu Shema da ma sanatoci, 'yan majalisun ƙasa da dai sauransu. To bayan kammala ɗaurin auren ne gwamnan jihar Naija mai ci Muhammad Umar Bago ya shaidawa Daza TV saƙon da yake da shi ga amarya da ango.
Allah ya sa yadda aka taru aka yi lafiya, Allah ya kawo ciki da goyo, kuma muna kira gare su su ƙara haƙuri da juna. Yanzu aka fara wannan tafiyan, maganan tafiyan aure na da wahala, amma haƙuri ne maganin shi, kuma su kiyaye da baƙi, su sa musu baki a cikin tafiyarsu. Allah ba su lafiya.
To kazalika tsohon sanatan arewacin jihar Neja wanda a yanzu yake minista mai jiran rantsuwa, Sabi Abdullahi, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa yayin da yake taya 'yan uwa da abokan arziki murnan wannan aure.
Suka muna musu fata alheri, Allah ya sanya albarka, Allah ya sa su zauna lafiya. Allah Ubangiji ya daidaita tsakanin su, ya kori shedan, ya kuma albarkaci wannan aure da zuriya masu albarka.
Bugu da ƙari, ɗan majalisar ƙasa mai wakiltar yankin Kwantagora, Mariga, Mashegu da Wushishi, Honorable Abdullahi Idris Garba Mai Sola, ya ce baya haufi da irin tarbiyyar da suka baiwa amarya Sultana, inda ya tabbatar za ta kasance tare da mijinta cikin zaman lafiya da lumana.
Ita ɗiyanmu na san cewa yarinya ce wadda aka rina da kyau. Shi aure yanzu an riga an zama ɗaya, dole su yi hankuri da juna. Duk abin da zai mata mara kyau ta bari cikin dare ta gaya mishi, a wani abin da kai mun bai yi ba. Shi ma haka za ga cewa an zo na tare, an tafi shekara 50 ana tare, Allah ya kawo ƙarshen zama.
Shugaban ƙaramar hukumar Mashegu ta jihar Naija na cikin ayari da suka halarci taron ɗaurin auren, shi ma ga abin da yake cewa.
Eh, sako na farko dai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba wannan ma'aurata zaman lafiya. Kuma Allah ya zauna su lafiya, ya sa wannan sanadiyan aure ya ƙara arziki a tsakaninsu. Eh, fata na shine Ubangiji subhanahu wataala ya ba su ‘ya'ya ɗayyuba masu karatu Alƙur'ani, su zama wanda su zama shugabanni a gaba a wannan ƙasa tamu a Najeriya.
To Malam Yahaya Suleiman Salihu da ke zama ɗaya daga cikin limaman masallacin Annur ya ja hankalin amarya dangane da zamantakewa na auratayya tsakanin miji da mata.
Kamar yadda muka sani, aure abu ne mai muhimmanci a shari'ar musulunci, wanda addinin musulunci ya ba shi muhimmanci sosai da sosai, wanda za ka ga ko littattafai ka ɗauka na musulunci za ka ga babin aure babi ne mai tsawo, wanda malamai suke bayani da hadisai da ayoyi da suke magana kan shi. Don haka ina kira ga waɗannan anguna da amare da na farko su ji cewa wani babban al'amari ne yanzu suka shiga cikin shi mai muhimmanci. Aure tsarkakakken abu ne a musulunci, saboda haka su ɗauke shi da muhimmanci. Kuma akwai musulunci bai yi ƙaurin bayani ba game da aure wajen haƙoƙi da sharuɗa da ƙa'idoji. To bin wa'annan ƙa'idoji da sharuɗa da haƙoƙi shi ke ba da rayuwa mai daɗi a cikin aure. Shi yasa za mu ga iyaye da kakanni, za ka ga an yi aure shekaru ba a samu wata matsala ba, ba taɓa samun matsala ba, saboda suna ƙoƙarin kamantawa. So a anguna da amare su ƙoƙari su bi dokokin da shari'ar musulunci ta tanadar masu. Idan akwai wata matsala, zama yau da kullum ba a rasa matsala. Idan akwai wata matsala, to magabata suna nan, a sanya su ciki, kada miji da mata su yi ta abu tsakaninsu.
To ɓangaren 'yan uwa kuwa, iyaye da kakanni na amarya su ma ba a bar su baya ba wajen nuna farin ciki da kuma jin daɗi da suke yi tare da fatan alkhairi a gare ta.
To, Baba Sule Misalla, Sarkin Shanu Zazzau Suleja, na zo ɗaura auren diyar ƙaninmu Sani Duba da aka yi ɗaura yanzu nan, kuma abu ne wanda kowa musulmi yana so ya ga ranar da za a ce wannan abu da yake cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tabbatar da shi. Saboda haka muna masa fatan alheri,
Allah kuma ya bada zama lafiya.
Alhamdulillah rabbil alamin. Baban ango dan wana ne sosai. Sako na gare su shine zaman aure zaman haƙuri ne, kuma su yi haƙuri da juna. Allah kuma ya sanya musu albarka a cikin wannan auren da aka yi. An samu jama'a, abin da ya rage kawai mu taya su da addu'a. Auren kwana nan dai mun kula akwai dan wahala cikin shi saboda harkar social media da sauransu. Kowa ya riƙe wayan sa, kuma kar kowa ya shiga hakkin wani. Eh, shawarar da zan ba da kenan, wasu riƙe Alƙur'ani, shikenan.
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Aminu Akilu, ni dan uwan Alhaji Sani Duba ne. A wannan taro kuma da aka zo a ɗaurin auren yarmu Sultana, to Allah sanya alheri, Allah ba da zaman lafiya, Allah kuma ya ƙara sa albarka a wannan ɗaurin auren. Nagode.
To tuni dai mahaifin amarya Alhaji Sani Duba ya sanya wa ango da amarya albarka tare da miƙa godiya da bangajiya ga ilahirin waɗanda suka halarci wannan taro.
To gaskiya wannan rana ce wanda ni ina cikin farin ciki. Allah ya nuna mana wannan ranan. Ka san shi ɗan adam daga ranar da aka haife shi, shi ma an rene shi, ya zo ya balaga ya girma. To yau gashi ni ma na ga 'ya'yana, yau ɗiyata ta yi aure. Gaskiya muna godiya, muna godiya ma Allah, kuma al'umma da suka nuna mana karamci da soyayya da suka zo, to Allah ya sa da ango da amarya ƙawayen juna ne.
Nasiha duk da an saba, a taƙaice da za a yi a bayyane za a gare su.
Eh to, ni abin da zan gaya masu shine ita amarya duk abin da mijinta ya ce ta yi, ta bi shi. Kar ta bi social media ko ƙawaye da za su dinga ziga ta, kar ta ɗauki maganan gida ta fita da shi waje. Duk abin da mijinta ya gaya mata ta bi shi. Kuma Allah da muna nan muna masa addu'a, in ta yi haka to za su gane juna, kuma Allah da za a yi kyakkyawan zama.
To bayan ɗaurin auren ne aka ɗunguma A-class, inda a nan ne aka ci, aka sha, aka tanɗe. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Mustapha Batsari daga Daza TV.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.